أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Ma'anonin sunan Ubangiji subhanahu ta'ala, wannan bahasi ne mai faɗi da muka taɓa wani ɓangare nasa a baya. Idan aka ce sunan Ubangiji, mai ake nufi? To sunan Ubangiji suna da yawa kuma kowanne na da manufa. Mun yi bayaninsu a dunkule a bahasinmu na irfani. Mai sanya duba zai iya komawa can domin ya gani. Sunan Ubangiji subhanahu ta'ala a wata ruwa ya zo a cikin wani tafsirin Bismillahir Rahmanir Rahim cewa ba tana nufin kwarjinin Ubangiji, girman Ubangiji. Sin tana nufin ɗaukakar Ubangiji, hasken Ubangiji. Mim tana nufin darajar Ubangiji, kimar Ubangiji da sauransu dai. Saboda haka akwai ma'anoni daban-daban kowane harafi da yake da shi. Kuma har ila yau bayan ma'anonin da haruffa suke da shi, mun yi nuni a can baya da ruwayi da muka kawo kan cewa babu wani suna da yake nufin Ubangiji, sai dai yana so ya nuni zuwa ga Ubangiji ne. Muna iya duba maganar da Imam Sadi ya gaya Hisham yayin da yake cewa da shi, ya Hisham, Allahu mushtaqqun min ilah. Ubangiji Allahu, kalma Allahu an ciro ta ne daga ilah. Wa ilahun yaktadi ma'aluhan, ilah yana sanya samuwar mai ma'aluh, abin so, abin bautawa. Wal ismu gairul musamma, suna ba shine abin ambato ba. Ubangiji daban, sunansa daban, yana da sunaye. Wayannan sunayen ya sanya su ne, ya halicce su ne domin a iya fahimtarsa da in an ambace su. Don haka Imam ya gaya masa cewa faman abadal isma dunal ma'ana faqad kafar. Don da ya bauta sunan ba tare da ma'ana da sunan yake nufi ba, ma'ana ba tare da abin da yake nufi cewa Ubangiji maɗaukakin sarki ba, faqad kafar, ya kafirta. Walam ya abud shay'an, bai bauta kuma ba. Wa man abadal isma wal ma'ana, wanda ya bauta suna da ma'ana, faqad ashraka, ya shirka. Wa abada isni, ya bauta abu biyu. Wa man abadal ma'ana, wanda ya bauta ma'ana, waccan ma'ana, wacce ma'ana? Ma'ana da ma'anar abin da suna yake nufi zuwa gare shi, wanda yake shine Ubangiji maɗaukin sarki ma'abucin kamala, wanda ya bauta masa, to fa zaka tauhid, wannan shine tauhidi. Hamma Hisham bayan an gaya masa wannan, ya nemi a ƙara mishi ma'anar sunaye, a gaya mishi akwai sunayen 99 daga manyan sunayen Ubangiji, kuma Ubangiji subhanahu ta'ala yana da wata ma'ana da su sunayen suke nuni zuwa gare shi. Kowane suna da ma'anarsa, su sunayen ba su ne ma'ana ba. Har aka ba shi misali da gurasa da ruwa, cewa da tufafi da wuta. Ya yake cewa da shi, ya Hisham, al-khubzu ismun lil ma'kul. Gurasa su ne na abinci, wannan sunan nata ba shine gurasa ba, sai dai an sanya shi ne domin ya nuni zuwa ga gurasa, ta yadda an ambaci sunan sai mutane suna gurasa. Wal ma'u ismun lil mashrub, ruwa suna na abin sha. Wa thawbu ismun lil malbus, tufafi suna na abin daurawa. Wan nar ismun lil muhriq, wuta suna na abin konewa wanda yake kuna. Da wa'annan abubuwan sunayen sa ya zama su ne su, da mutum ya ambaci wuta sai harshen sa ya ƙone, da ya tuna wuta sai kwakwalwarsa ta farfasa ta ƙone, sai dai ba su ba ne. Saboda haka a suna yin a ma'anarsa daban-daban, sannan kuma ba shi ne ma'anar Ubangiji subhanahu ta'ala ba. Wani ran ya zo cewa game da ma'ana Allah, me ma'ana Allahu? Allahu istaula ala ma dakka wa jal, shi ne wanda duk wani abu babba ne ƙarami ne na ƙarƙashin mamayarsa.
To idan mun duba za mu ga har ila yau Allahu nuru samawati wal ard a cikin wata aya ta Qur'ani, shi ma an fassara shi da Allahu hadin li ahli sama wa hadin li ahli ard. Allah ne mai shiryar da mutanen sama, mai shiryar da mutanen ƙasa. Sai ma'anar nur ta fito a nan sosai, shine yake haskaka musu rayuwa, yake haskaka musu samuwa na sama da na ƙasa. Ubangiji subhanahu ta'ala shine yake musu wannan. Idan mun duba har ila sunaye huwal awwal wal akhir, shi ma dai za mu ga yana nufin ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Da lam yazal wa la yazal, shi ma ba shi da farko ba shi da ƙarshe, da ma'anoni daban-daban. So da haka kuma dukkan abin da muke gani a duniya aya ce ta Ubangiji, sunansa ne da wata ma'ana shi ma. Wannan wata ma'ana ce ta sunan Ubangiji, domin kamar yadda muka ce akwai suna da ma'ana sunan Ubangiji, akwai suna da ma'ana alamomin samuwar Ubangiji. Dukkan halitta suna ne daga sunan Ubangiji a wata ruwaya. Sau da haka ruwa, sama, iska, ƙasa ayoyi ne daga ayoyin Ubangiji, su ne ake nufi suna daga sunan Ubangiji. A wani lokaci annabawansa da wasiyansu su ne sunayen Ubangiji, ayoyin na Ubangiji, sunayen na Ubangiji. Ubangiji ya ce a yi tawassuli da su domin a kai zuwa gare shi, a yi tsani da su. To duk irin wannan suna yana da ma'ana daban-daban gaskiya a cikin ayoyi daban-daban. So da haka yake ce a cikin wata ruwaya za mu ga akwai wani bayani har ila cikin wata ruwaya wanda yake cewa Ubangiji ambaci sunayensa da sifofinsa. Yayin da wani mutum ya tambayi Imam al-Jawad, amincin Allah ya tabbata gare shi, Abi Ja'far Sani, cewa ya Ubangiji yake da sunaye da sifofi a littafinsa, shin wayannan sifofin da sunayen su ne shi ko kuwa? Sai Imam al-Jawad ya ce wannan magana tana da ma'ana biyu, tana da fuska biyu. In kunta taqul hiya huwa, ay anna innahu dhu adadin wa kathratin. Idan kana so ka ce su wa'annan sunaye su ne shi Allah, wato wannan haruffa ko wannan lafazza ko ma'anonin da ke cikin ƙwaƙwalwa su ne Ubangiji, wannan ya zama Ubangiji na da yawa kenan. Adadin yadda aka sawar Ubangiji, adadin yawansa zai zama biliyoyin Ubangiji kenan. Fata'alallahu an zalik, Ubangiji ya baranta ba shi ba ne sam sam. Wa in kunta taqul, idan kuma kana cewa hadhihi sifatu wal asma, wayannan sunaye da sifofi, lam tazal, bata gushe ba, fa inna lam tazal muhtamilun ma'anayayn. Lam tazal bata gushe ba, wa'annan sifofin har abada tuntuni suna nan, yana da ma'ana biyu. Fa in qulta lam tazal indahu fi ilmihi wa huwa mustahiquha, idan ka ce tun azal damun ya san ta, akwai ta a iliminsa kuma ya san ya cancance ta, haka ne, wannan daidai, haka ne, daidai ne. Wa in kunta, amma idan ka ce wannan sunaye lam tazal taswiruha, surar shi bai gushe ba, bai da farko, kadimi ne, ba tana da a kwance take da gefe biyu da ɗigo a kasanta, alif a tsaye yake, jim yana da kai da kuma jela. Idan kana nufin wannan kadimai ne tun azal, to wannan ba haka ba ne. Ka sanya Ubangiji kadimai da yawa kenan, ka ba shi ababen tarayya. Wannan shi ainihin shirka, shi ne ainihin kafirci, shi ne ainihin jahiltar Ubangiji. Wato kafirci, shirka da ma'anar jahiltar Ubangiji, mai jahilta mai tsanani. Idan kana nufin surata tintin tana nan, hija'unta, taqti'ul huruf, yanke-yanken harufanta, alifun, ba'un, ta'un, idan kana nufin tun azal damun su akwai su ma azali ne kamar Ubangiji, fa ma'azallah an yakuna ma'ahu shay, ina neman tsarin Ubangiji, Allah ya barnanta wani abu ya kasance tare da shi, ya zama kadimi tare da shi, ya zama shi ma Ubangiji tare da shi. Domin idan ka ce kadimai ne kenan su ma Ubangiji ne. Bal kana Allah, a'a, Ubangiji ya riga ya kasance tun azal shi kadai, kana tama kenan, wala khalqa, ba tare wata halitta ba. Thumma khalaqaha, sannan sai halicci halitta, wasilatan bainahu wa bain khalqihi, ya sanya su tsani tsakaninsu da halittarsa. Wato halitta da ya halitta su ne sunayensa.
Sunayen sai fara fesowa, sannan ya fara feso ilimin da ke ƙarshen sunayen, sannan ya fara feso saka duniyar wayanda suke ba jiki ba, sannan ya feso duniyar rayuka, sannan duniyar wannan jiki. Haka kuma za mu koma har mu ɗan faru da wancan duniya bayan mutuwa. Saboda haka Ubangiji subhanahu ta'ala shi ya halicci sunayensa, sunayensa halittarsa ne, bayansa ne. Shi yasa mai ambaci bayansa na gari da sunayensa, wanda za mu zo nan gaba a cikin bayanai na gaba. Su da haka da suke kaskantar da kai zuwa ga Ubangiji da shi, su bauta masa kuma da shi wannan sunaye. Wannan sunaye su ne ambatansa, sai umarni su ambaci sunayen, su ambace su: huwallahu alqadimu alqayyum alhayyu alqayyum alladhi lam yazal da sauransu dai. So da haka sifofin suna sassaɓa da sassaɓawar ma'ana, amma duk abin da suke nuni dai zuwa gare shi shine Ubangiji subhanahu ta'ala, wanda yake shi kadai ne. Allahu akbar, an tambayi Imam Ali me ma'ana Allahu akbar, ya ce Allahu akbar. Imam Sadiq ya ce Allahu akbar, Allah ya fi ƙarfin a siffanta shi. Wannan ma wata ma'ana ce daga ma'anonin sunan Ubangiji subhanahu ta'ala. Ubangiji yana da sunaye da yawa, suna da ma'anoni da yawa, kuma a gaskiya ma'anoni masu yawan gaske. Lokaci ba zai ban mu ba mu yi bayanin su dalla-dalla. Domin idan muka ce za mu ɗauko suna 1000 na cikin addu'a ɗaya, dogo addu'a, misali du'a'ul jawshan, ka ɗauko ta suna 1000 ka ce za ka yi bayanin su, yana nufin ka yi shekara da shekaru kana bayanin sunayen Ubangiji subhanahu ta'ala. Amma wannan ya wadatar musamman ma'auni babba kan ma'anar sunayen Ubangiji subhanahu ta'ala. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.